Silar rushewar rayuwata. Babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Ni ko da na ji ihun ya ƙi ƙarewa ya sa na tashi na tashi Rahinatu na ce, "Wai kina jin ihu kuwa?" Mamadin in ga ta amsa min sai ta fashe da dariya tana faɗin, "Ɓalli-ɓalli Sadiq ya ma mama, ni kuma na ma Zulfa'u ɓarin barkono a hak. Gobe ma ta ƙara biyan kuɗi a keta miki haddi." Ta faɗa tana gyara kwanciya. Ni ko baki sake nake kallon ta, da na ga zaman ba zai fishe ni ba, na kwanta. Washe gari tun da safe Mama da Zulfa'u suna tashi sai asibiti. Don har yanzu Zulfa'u ji take kamar hak ɗinta za ta faɗo. Mama kam ba a magana, duk ta fita hayyacinta. Suna zuwa aka duba su aka ba su magunguna. Mu ko da muka tashi muka ga Mama ba ta nan. Nan da nan muka shirya muka tafi Islamiyyar safe. Tun a gate Rahinatu ta fara man masifa. Wai ba ni sauri, na tsaya sai karairaya nake kamar mai neman mijin aure. Salon a makara a buge su a banza. Sai mita take, ni kuma ba na son hayaniya, shi ya sa na ƙyale ta muka wuce aji, don yau za a karɓi hadda. Ko da suka isa ajin ba wanda ya magana a cikinsu. Suka samu wajen zama, ba su daɗe da shiga ba sai ga Sayyadi Hafizu ya zo, ya fara ansar hadda har ya zo kaina. Cikin dakiya da dauriya na fara har na ƙarashe. Shi kau Sayyadi Hafizu so ya ta yi a samu ta kuskure ya naɗa mata na jaki, don har yanzu ƙule yake da ita. Ina gamawa na je wajen Rahinatu na ce, "Rahinatu, jiya me yasa kika yi ma Mama da Adda Zulfa'u haka? Ni dan ta ni da kin ƙyale su, duniya ce, ta koya musu hankali." Cikin ƙunƙuni Rahinatu ta ce, "Ke ai banza ce, kafin ta koya musu ni zan fara koya musu. Allah ya shirye ki Rahina. Duk abin nan da muke ashe a idon Sayyadi Hafizu dama ƙiris yake jira." Na ji ya ce, "Raihana Nuruddin Usman, fito nan, tun ɗazun ina kallon ki kina ta surutu na ƙyale ki. Ke da yake baki san daidai ba. To duk tsayinki baya hana na miki lilis." Tunda yake maganar nake kallon shi. Ba abin da ya fi ɓata min rai sai irin yadda yake zazzare min idanuwan shi kamar na mujiya. Ga wani uban gemu kamar mallakakken bunsuru. Tsawa ya daka min wanda ko gezau ban yi ba. Ai ko bai yi wata-wata ba, ya zo ya dinga zuba mini bulala yana bugu yana halbi. Da ya ga haka bai mai ba, sai ya yadda bulalar ya sa hannu. Ji kake dim dim dim. Ko gezau ban yi ba, illa idanuwana da suka canza kala suka koma shuɗi. Hankalin Rahinatu in ya yi dubu ya tashi. Saboda ba ƙaramin tsorata ta yi ba da ganin yanayin 'yar uwar tata. Shi ko Hafizu bai ma lura ba, sai da ya gaji don kanshi ya ƙyale ta. Ganin ba wanda ya lura da ita ya sa Rahinatu ta zo. Ba wanda ya lura da ita ya sa Rahinatu ta zo ta ce, "Raihana, rufe idonki, kar wani ya ga halin da kike ciki." Ba musu na duƙar da kaina ƙasa, zuciyata na tafarfasa. Ji nake kamar na tashi na kafa ma Sayyadi Hafizu haƙora na zuƙe jinin shi. Kaina ya ɗau zafi. Na faɗi wanwars. Rahinatu kuwa hankalinta ya tashi. Sai kuka take, hankalin 'yan ajinsu da Hafizu ya yi mugun tashi. Kankace me an rufu a kanta ana zuba mata ruwa. Ta ja wata doguwar ajiyar zuciya bata sauke idanunta akan kowa ba sai Sayyadi Hafizu. Sayyadi Hafizu ko gaban shi ne ya yi wata mummunar faɗuwa don ganin idanunta da suka koma jajir da su kaman jini, don shi in ba ƙarya ya yi ba har jini ke ɗiga daga idanunta. Addu'a kawai yake, hakan ya sa ya daina ganin gizau ɗin da yake gani. Jiki a saɓule ya sallami 'yan ajin ya ce sai zuwa gobe an ida ansar hadda. Mu kau zuciyarmu cike take da firgici da ruɗani. Don na san ta Sayyadi Hafizu ta ƙare, sai dai wani ba shi ba. Ban san sanda na fashe da kuka mai tsuma zuciya ba. Shin sai yaushe zan dawo kamar kowa? Ni ma na samu rayuwa mai 'yanci, duk cikin zuciyata nake faɗa. Rahinatu ko sai lallashi na take. Mutane ko ba wanda ya bi ta kansu, don ba sa shiga shirgin Raihana.
Su a ganinsu mayya ce. Haka kowa ya tashi jiki ba ƙwari. Sun ɗan daɗe kafin direba ya zo ɗaukar mu. Tunda na shigo gidan nake ji na jikina ya sauya. Haka sai na nufi side ɗinmu. Ina zuwa ko hijab ban cire ba na kwanta. Don jin wani irin bacci ko minti 2 ban yi da kwanciya ba. Na ga wani irin mummunan halitta a gabana. Yana faɗin, "Sau nawa muna baki umarni kina tsallakewa? Don hakan yanzu za mu fara miki hukunci. Ƙin bin umarninmu da kika yi." Wata kururuwa ya yi sai ga wasu baƙaƙen mutane kowanne hannun shi ɗauke da ƙwarya. Ga jajayen kaya a jikinsu. Wani kalar yare suke wanda ban fahimci me suke cewa ba. Na dai ga ɗaya daga cikinsu ya tunkaro ni hannun shi ɗauke da ƙwarya. Har ya zo inda nake ban matsa ba, saboda taurin zuciya irin tawa. Ƙwarya ya miƙo min tare da kafa min ƙwaryar a baki yana kango min ita. Na ji wani irin mugun ƙarni ya ziyarce ni. Ko tantama ba na yi, jini ne wannan. Bakina ya yi min nauyi, ballantana na furta addu'a. Kaucewa na zo yi, mummunar halittar nan ya maza ya saita ni da sandar hannunsa, tare da furta, "Inju, rabu da ita, za ta sha ko da tsiya, kafin uwa magabaciya ta zo." Ni ko, tunda ya saita ni da sandar hannunsa, na ji ba abin da nake buƙata irin na sha jinin mummunan halittar nan. Yana gama magana ya karɓi ƙwaryar hannun Inji ya miƙo min. Ban yi wata-wata ba, na kafa mata kai na shanye, haɗa tanɗe baki. Tunda na sha shi na ji ƙwaƙwalwata na wani irin juya min, zuciyata ta ida ƙafewa tsaye. Tsaye take ƙiƙam, ban ida dawowa ba na ga Sayyadi Hafizu gabana. Jikin shi in banda karkarwa babu abin da yake, yana ta faman magiya mu yi haƙuri mu ƙyale shi. Ban san sanda na fashe da wata irin shaiɗaniyar dariya ba, da wata irin murya mai fidda sautin mutum biyu. Muryar mace da namiji. Nake furta, "Ka yi kuskure mafi muni a rayuwarka, wanda ba za ka iya gyara shi ba. Makawar mutuwa ta hau ka." Na kuma bushewa da wata irin shaiɗaniyar dariya. Wannan halittan wanda har yau ban san sunan shi ba, shine ya miƙo min wata wuƙa ta jar ƙarfe tare da furta na caka mishi a wuya, na tarba ƙwaryar da na sha jinin. Ban tsaya wani dogon tunani ba na karɓi wuƙar sai saitin wuyan Sayyadi Hafizu. Haka na tarba wuyar a maƙogwaron shi. Ban caka ba, amma ta dinga tsiyayo da jini Sayyadi Hafizu. A haka har sai da Sayyadi Hafizu ya faɗi. Sannan yana faɗuwa na dawo ainihin da na durƙushe a wajen na fashe da kuka mai ban tausayi. Wai me ke shirin faruwa da ni yau? Ita ce rana mafi muni, ranar da duk shi ne silar rushewar rayuwata. Mai nema waɗannan azzaluman da suka fara ɗora ni hanyar halaka? Shin wane laifi ne na yi musu? Ni kam hukuncin da Sayyadi Hafizu ya yi min laifi ne. Ga shi sun sa na kashe bawan Allah. Tunda na fara kuka mutanen nan da wannan halitta suka ɓace. Sai ji na yi an sheƙa min ruwa firgigit na buɗe idona. A kan Rahinatu. Matsowa ta yi ta dafa ni fuskar ta ɗauke da damuwa ta ce, "Raihana, me kike ma kuka haka?" Faɗawa na yi jikinta ina furta, "Shikenan Rahinatu, sun sa ni na yi kisan kai. Na kashe shi. Wayyo ni rayuwa shikenan. Na kashe Sayyadi Hafizu. Ya zan yi?" Miƙewa ta yi ta yi matuƙar firgicewa tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abuja. Wani haɗaɗɗen estate na shiga. Ga fat-fat nan. Kutsa kaina na yi wani haɗaɗɗen fat, kai tsaye falon na wuce. Wai, aljannar duniya kenan. Falo ne ɗan uban shi, falo na gaske. Ga kayan alatu da kayan more rayuwa. Wani kyakkyawan matashin saurayi ne ajin farko, don in ka gan shi ba sai an faɗa maka ba. Ka san ya haɗa jini da 'yan Ethiopia. Gefe guda kuma wata haɗaɗɗiyar dattijuwa ce don za ta kai shekara 55. Sai da na ƙare mata kallo, na ga fuskar ta wannan saurayin sak.
Tata ce babu tantama wannan ce mahaifiyar shi. Tsintar muryar saurayin ne cikin zazzaƙar voice nashi yake cewa, "Mommy, da halin da ake nuna maki, meye laifinki? Me kika tsare musu da za su dinga nuna miki karan tsana ƙarara? Don billahi azim waccan tsohuwar duk tsufanta bai hana na yage mata. Shin auren wata ƙabila laifi ne? Shekara nawa ana gasa miki aya a hannu? Me kika tsare musu? Don tun ba mu san inda kanmu yake ba muke ganin cin kashin da ake miki. Kowacce shara aka tattaro a watso miki?" Ya ƙarashe yana mai huci. Momi kuwa tun da ya fara magana take hawaye, har sai da ya gama sannan ta ce, "Haba Nuraim, ko me suka yi man, bai kamata ka furta haka ba. Ko ba komai, ai mahaifiyar mahaifinka ce. Na san wata rana sai labari. Duka duniyar a nawa take?" Ta ƙarasa tana murmushi. Iska ya furzar ya ce, "Momi, kullum haka kike cewa." Murmushi ta yi ta ce, "Ka tashi ka je kiran da Dada ke ma. Ka san halinta." Don ta kauda wancan zancen. Da to ya amsa ya miƙe. Sai yanzu na ƙara ƙare mai kallo. Ingarman namiji ne ƙato, wanda ba zai wuce shekara 35 ba. Sallama ya ma Momi ya wuce part ɗin Dada. Tunda ya shiga Dada take ta 'yan harare-harare. Taɓa baki ta yi, ya zauna ƙasan kafet ɗin. Dada, barkanki da hutawa. Ya furta kamar wanda aka yi wa dole. Ye, sannu isasshe. Na ce sannu isasshe. Ni watakan na fi ƙarfin da ka gaishe ni, sai dai wai wani barkanki. Ta faɗa tana mai kwaikwayon muryar shi. To ko ubanka Harisu bai isa ya man haka ba. Watakan waccan zabiyar uwar taka mai kama da ɗiyar roba ta hure ma kunne ko? Ni na san dama hakan za ta faru. Tuni na hana Harisu auren uwarka amma ya ƙi ji. Shi kam tunda ta kushe mai Momi yake ji kamar ya shaƙe ta. Ƙara kai mishi komi da ka taɓa mishi mahaifiyarsa. Maganar Dada ce ta katse shi. Dama ba wani abu ba ne ya sa na kira ka, sai don Nafisa, watakan uwarka ta hure ma kunne, shi ne ka kama man jika ka mare ta don ta zubar da cikinka? Yo Allah na tuba, wa zai so ya haɗa jini da irin ku, irin uwarka? Don haka umarni nake baka ba shawara ba. Kai maza-maza ka maida Nafisa wallahi. Ka sake ta sai na sa an saki uwarka Fatima. In kuma ubanka Harisu na tsine masa ya bi duniya. Kaga ko shi kenan zuciyar shi in banda tafarfasa ba abin da take. Watakan a cuce shi a hana shi kuka? Shin su ma ai zuciyarsu ba ta dutse ba ce. Shekara 40 amma har yanzu ana abu guda? Wai ba da kai nake ba ne? Kai min shiru? Watakam ga 'yar iska. Idanun shi sun kaɗa sun yi jajir alamar ɓacin rai. Cije lips ɗin shi na ƙasa yayi, ya ce, "Insha Allah zan maido ta, Dada. Dama abin da ya sa na yi mata hakan, don ta gane kuskurenta." Wane kuskure kuma Nura? Ko ni ce sai na zubar da shi. Wa zai so ya haɗa iri da ku? Iri kuma na nawa Dada? Tunda har an yi auren nan da ba a so mu haɗu mu haɗa iri kuma, ai da ba a yadda aka yi auren ba. Dada kam kuka ta fashe da shi tana cewa, shi kenan Harisu. Ashe har ya haihi ɗan da zai dinga zagi na? Da bai auri waccan ta wajen ba, ai da ba za ta haifo man zabiyan ɗa marar tarbiyya ba. Ga 'ya'yan kishiyoyinta ba wanda ya taɓa zagi na. Ta faɗa tana share hawaye har da jan majina kamar ƙaramar yarinya. Ita ma Rahinatu ba a bar ta a baya ba. Haka muka dinga jibgar Suhailat ba ji ba gani, kamar Allah ya aiko mu. Sai da muka yi mata lilis, barkonon da ta zo da shi muka baɗe mata idanu da shi. Sannan muka jawo ta har side ɗinsu muka kai ta. Ko da muka dawo ba mu huce ba.
Dama can ni ban iya zuciya ba. Muna zaune Sadiq ya shigo, ko da ya zauna ya ce, "Wai ni sista, ya na ga bakin Rahinatu ya kumbura ne?" "Wallahi Abba ne ya mata haka," na faɗa da damuwa a fuskata. Sadiq ya ce, "Amma wane laifi ta yi wa Abba?" To masu sauraro, bari mu dakata.